A debate from me. Waka inda da English za a yi ta, ko da wani ɗan accent ne, in dai har waƙa ce ta Turanci, wallahi bata kai waƙa Hausa daɗi ba. Wallahi bata kai ba. Kawai abin da muka yi lacking, 'yan siyasar mu ba su yi paying attention akan mu ba, masu kuɗin mu ba su investing akan mu ba. Mu ɗin wa mu kuma da yake 'yan arewa, dama in ka samu ɗan arewa kullun cikin baƙin ciki da haushin ka yake, ko da uwar kuɗi uban kuɗi ne, in dai ɗan arewa ne, kana ci gaba, madadin ya fara tunanin cewa to ko ba komai, abin da bana samu a gurin shi gurin wani ke samu, yanzu zan iya samu a gurin shi. A'a, shi in dai ba shi zai samu ba, to da ka samu gwanda kowa ya rasa. Amma in ba dan muna da irin wannan mentality din arewacin Najeriya ba, ai ya kamata a ce kai Rarara da ka samu damar nan, a ce you are in some way advocating for us, campaign for us, protesting for us, sing for us, kidnapping all these people's hearts with your own good and beautiful music. But because you are somebody who is like waste of sperm, useless, very useless to our community and society, you are busy supporting people who are watching right in their own eyes muna mutuwa. You are supporting them. You are even fighting for them. ‘Yan arewa, ku duba mai wakiltan ku fa. Ku duba wa ke wakiltan ku, mutumin da bai iya rubuta sunansa ba. Yana da baiwa, Allah ya bashi baiwa, madadin ya amfani da ita ya taimaki kanshi, ya taimaki al'ummar da ya fito, ya mutu ya bar suna irin na su Sardauna, irin na su Tafawa Balewa, irin na su Dikko, tun da shi ɗan Katsina ne. Asalin Dikko, Katsinan Dikko, ba Dikko wanda ke kan mulki ba yanzu. Asalin Dikko, Dikko na da da ake faɗan Katsinawan Dikko. Irin ka mutu ka bar irin wannan legacy tun da ka ɗauko hanya Allah ya baka dama. No. Za ka mutu ana murna saboda me? Ka yi amfani da dama, ka taimaki iyakanka, ka yi amfani da dama, ka taimaki waɗanda ba sa buƙatar su gan mu da rayuwa. Wai har kana buɗe baki kana cewa wai shi ma maybe yana ci, wai kila ma Davido yana cikin sauran mutanen da, wai har kana magana kana cewa wai Davido wai zai je tona mana asiri. Wani asiri? Ina asirin yake? Ina asirin yake? Nigeria shine second or the most terrorist country a duniya. Wani asiri za ka rufe? Wace ƙasa ce bata san me muke fama da shi ba? Wace ƙasa ce bata, alhamdulillah, wace ƙasa ce bata san muna fama da insurgency ba? So mawaƙin da ya yi magana a Twitter kafin ya je hau stage, ya bugo tag mai sunayen waɗannan yaran da aka kwashe, ya hau stage don ya nuna solidarity. Dan kai baka da hankali shine kake faɗa cewa na tona mana asiri. To kai da baka tona mana asirin, me kai? Gaya mana abu ɗaya wanda kai wanda ya taimaki al'umma. Tunda kai baka tona asiri, baka da aiki. Ko a cikin waɗannan 'yan siyasan naka da kake kwasa, 'yan fim ire-iren ka, kullun cikin kuka suke, duk da su ma irin ka ne waɗanda kake kwasan fa, ba duka ba. Dan akwai mutane masu hankali a Kano sosai. Time ya zo wanda zan dinga kiran sunayen wasu ina cire su daga cikin jimlan da nake yi, saboda me? Wallahi suna da hankali. Somebody like Dan Hausa, somebody like B Safana, somebody Only Play, MSK. People who has zeal, has ambition, has dream. People who are actually already right in your eyes suna canja narrative. Amma mafi yawancin sauran da kake tare da su, a matsayinka na wanda bai je makarantan ba, a matsayinka wanda ake ma kallon daƙiƙan ma, kaman ka fi su. Wallahi kaman ka fi su. Tunda muna da wanda yana nan ya zauna ya yi karatun bokon tun muna yara ya gama digiri. Ni ina ganin ma tun ban gama primary school ba ko secondary school ne, tun ina JS1 ya gama digiri. An ɗauki babban mukami an bashi a Najeriya yanzu. Yana ma'amala, yana tafiya a ƙarƙashin minista. Ya hau kan wannan kujerar shekara 2 da rabi da suka wuce. Amma har yau babu abin da aka tsinana. An ba shi appointment, amma har yanzu yana tallan data. Kuma nawa ake biya a tallan data? In dai mutane sun kai uku zuwa huɗu a tallan data, to sai kai kaman kana yi ka samu 250,000 zuwa 300,000, highest 500,000. Tunda duk bala'i mai tallan data ya ce ya ba da naira miliyan 3 ko 4 a mai talla. To ku nawa ne a ciki? Ku mutunta kanku. Muna da shugaba wanda aka ɗauki presidential appointment aka bashi, daga page ɗin Villa aka yi posting an bashi appointment. Shekaran shi 3 akan mulki, amma har yau bai project ɗin naira miliyan 100 ba. Ni Usman Soja Boy, ni a ɗauki kujera a bani, wadda daga ita sai kusan minista, in yi shekara 3 ban yi aikin komai ba. Wallahi sai na ba wannan kujeran. Wallahi sai na ban kujeran. Saboda me? Saboda ai idan ka duba Kafin a bani wannan appointment din, bawan Allah nan ya je America, ya je Germany, ya je Italy, ya je Ingila, ya je France. So yanzu mene an baka wannan appointment din, idan har ba za ka iya wa mutanen da kake aiki tare da su ba kullun, mene amfanin zaman ka akan position din? Saboda ka zauna gurin kawai feeling among? I don't want to feel among. I don't want to feel among. Any place I'm not gonna make changes, I'm not gonna bring productive changes in that society. Not even a leader, as somebody who can contribute. As long as ba zan iya kawo wani productive change ba, I don't want to be there. That's a waste of time. Not to talk of you are a leader. Kana da damar da zaka zaunar da mutum kowanne, ƙarami da babban, mawaki da ɗan fim, mace da namiji, kana da damar da zaka zaunar da su, ka musu magana su ji, ka ce musu a binan hanyar ko ba sa su, saboda mutunta ka da suke yi, za su iya su bi. Amma ka zo ka bar su ka zauna a nan gurin, fim ɗin da suke rigan gaye a sa su, kai ma kana son a saka. After ka zamo shekara 3 da appointment na federal. Ni shugaban ƙasa ya ɗauko ni ce zaba ni, ina da wannan caliber ɗin? Billahi lazi, ko kafin in hau wannan kujerar sai na bashi terms and conditions nawa. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai da wannan terms and conditions ɗin nawa ba, ba zan hau kujerar ba, kuma zai gano effects ɗin mu. Wai kuna labarin din Najeriya, 'yan Hausa, 'yan Arewa ne kawai suke tallata mutum a cikin wata 3 a san shi, a cikin wata 6 ya yi suna, a cikin shekara 1 ya yi takara ya ci. Amma waɗannan mutanen da suka tallata kawai, waɗanda yake su ne shugabannin masu tallan, wai ba za su iya tafiya ba su kwato abu mai gwaɗi wanda za su zo su yi masana'anta aiki? Su ne fa shugabannin masana'antar fa. Wanda aka ba appointment na federation, wanda daga villa aka yi announcing ɗin an ba shi appointment, shekaran shi 2 zuwa 3 aiki, in ba mashin ba ko kuma ya tura mutum ɗaya je ya course ya dawo, wanda ni ma zan iya tura mutum 5 zuwa 10 in tura su course wallahi. Daga nan har inda zan iya tura mutum 10 su yi course. I just don't feel the need. I can do it. I just don't feel the need. I just don't feel the need. Ya za a ce an ɗora ka a guri shekara 3, tun da ka shiga wannan gurin presidential appointment a state guda 19 da suke arewacin Najeriya, kowane state wannan bawan Allah zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ɗan mene ake kiran shi ma, zai iya campaign ya kawo ma Tinubu ƙuri'a a waɗannan state ɗin guda 19 da suke arewacin Najeriya. Amma ka ce ba za ka isa ka je ka samu Tinubu ka nuna mai muhimmancin ka ba dan ya baka, sai wanda bai ma yi karatu ba yau shine ke zuwa ya ga Tinubu. Kun ga waɗanda suke shugabancin ku? Kun ga waɗanda suke jagorancin ku? Mutumin da ya zauna a gurin yana da digiri, shine shugaba na harkar nan, shekarar shi 3 da bada appointment. Tun da ya hau kan mulkin har yanzu bai contract ɗin miliyan 200 ba. Tun da ya hau kan position ɗin bai contract ɗin miliyan 200 ba. Ga SA SA can sun yi contract na kusan 2 to 3 billions. SA su ne fa suke wakiltan ku fa, su ne shugabannin ku fa. Mutum yana da presidential appointment fiye da shekara 3, amma har yanzu yana neman role a sashe fim na Hausa. Har yanzu yana